Musulunci masu haske gari.
TV3 akwai na faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haka zalika masu sauraron mu ta Salam Africa Radio akan mita 104.7 zangon FM a Kano da kuma kewayenta, muna muku maraba da wannan lokaci, muna muku barama da wannan maraice ko yammaci na Juma'a. Allah ya karɓi ibadun da muka gabatar a wannan rana. Kamar yadda aka saba, shirin Fatawa dai shiri ne da yake gayyato muku maluma daban-daban domin a tattauna da su, ku bugo ku faɗi matsalolin da suka shige muku duhu, malaman nan su muku ƙarin bayani akan waɗannan matsaloli domin a yi ibada a cikin ilimi, a daina yin ibada akan jahilci. Musamman mukan ja hankalin mutane a yawaita tambayoyi akan abin da ya shafi masail na wato abin da ya shafi hukunce-hukuncen ibada, tun daga tsarki, alwala, sallah, azumi, zakka, hajji da sauransu. Haka zalika babubuka na mu'amala, musamman babi na mu'amala ta kasuwanci, mu'amala ta aure da ƙullashi da ma zamantakewar shi, da sabbin matsaloli da suke faɗo ma ɗan adam duba da yanayin ci gaba da Allah subhanahu wata'ala ya baiwa 'yan adam. Shirin namu ne ya karɓi bakuncin Ashek Dr. Alqadi Imam Murtada Nasir daga Kaduna, tarayyar Najeriya. Imam, muna maka lale maraba a cikin wannan fili mai albarka.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To malaka, kamar yadda yake a bisa al'adar shirin, duk lokacin da muka samu dama mukan buɗe shirin da neman cewa malamai su yi mana nasiha, su yi mana jan hankali akan wani al'amari da suke gani cewa wala Allah ya jefa al'umma a rikita rikita, ko kuma wani al'amari da ake ganin al'umma sun yi sakaci da shi, ko wani abu da zai zamanto mafita daga cikin matsalolin al'umma. Bayan sauraron wannan nasiha sai mu bayan nan sai mu samu wato ainihin buɗe layin waya domin masu kallo su yi wannan. Don haka za mu kasance da Alƙadi Murtada Nasir, wanda malam babban liman ne a Kaduna, haka zalika kuma alƙadi ne. Akwai bambanci na alƙali da kuma alƙadi, ɗabaka ce ta in aka yi nisa ne a gidan hukunci na alƙalanci ake kaiwa wannan martaba. Akar makalla, za mu so jan hankali da kuma nasiha a taƙaice insha Allah.
Na'am jama'a, assalamu alaikum. Innal hamdalillahi nahmadu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Zan so na yi nasiha ta akan wani hadisi shahararre na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa ana kafilun bi baitin fi rabadil janna liman taraka almira'a walau kana muhiqqan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na lamunce wa duk wanda ya bar musu, ko da shi yake da gaskiya, aka ja ya ja ya saki, to manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na lamince me da gida a gefen aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi sakamakon barin musu da wannan jayayya da ya yi. Muna cikin wani hali na yanzu da muke ciki, Malam Umar, wanda saɓani ya yi yawa. Saɓani tsakanin mata da miji, saɓani tsakanin 'ya'ya da iyayensu, saɓani tsakanin shugabanni da talakawa, saɓani tsakanin masu ma'aikatu da ma'aikatansu, saɓani tsakanin malamai da ɗalibansu, saɓani tsakanin malamai da malamai, saɓani tsakanin ɗalibai da ɗalibai. Duk inda ka je, Malam Umar, abin da ke ƙona mun rai, za ka tarar cewa yawancin al'umma kowa zuciyar shi ta riga ta kawo mai wuya. Ana cikin wani yanayi, shedan ya riga ya rura mana wuta. To ya zama wajibi masu karantarwa su yi kira ga mutane cewa mu kiyayi saɓani kuma mu shafa wa zukatanmu ruwa. Saboda wannan matsala ta saɓani matsala ce mai hatsari da Allah ya ce wala tanaza'u, kada ku dinga jayayya. Idan kuna jayayya to akwai abubuwa guda biyu da tabbas za ku fada ciki, shine fatafshalu wa tadhhaba rihukum.
Wannan ƙa'ida ce, idan mutum ya yawaita jayayya to ba zai taɓa samun kai gaci ba, ba zai taɓa samun nasara akan abin da ya tasa a gaba ba.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma ƙarfin shi a nan zai ƙare, bai tsinana wa komai a rayuwar shi ba. Malam Umar, wani bawan Allah yi mun wata tambaya yake cewa wai menene yake faruwa ga 'yan uwanmu musulmi na ƙasar Sudan? Sai na ce me abin da ya faru ko kuma yake kan faruwa da 'yan uwanmu musulmi na ƙasar Somaliya. Shine abin da yake faruwa. Me ke faruwa? Ƙasar Somaliya ƙasa ce wacce al'umma ɗaya, harshen su ɗaya, bambancin da ke tsakani ƙalilan ne, kowa na jin maganan kowa, kuma addinin su ɗaya. Amma yanzu kusan shekara 40 suna faɗa, har yanzu ba su daina ba.
Ƙwarai.
Kuma dukkansu ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, addini ɗaya, kusan harshe ɗaya. Shine matsalar da ake ciki a ƙasar Sudan, ƙasa masu karamci, masu ilimi, masu addini.
Na'am.
Kamar mu a nan Najeriya, grand kadinmu na farko a Najeriya ma ɗan ƙasar Sudan ne.
Allahu
Ga su dukkansu Larabawa, dukkansu Musulmai, amma kuma sun yi kaca-kaca da ƙasan. Ba don komai ba sai saboda jayayya. In dai za ka ja, wani ma ya ja, a rasa wanda zai haƙura ya ce ni na saki, to hakan nan za a rusa, kowa ma ya rasa.
Na'am. Na'am.
Saboda haka ina kira ga 'yan uwana ɗaliban ilimi, don Allah mu rage musu, mu mai da hankali akan neman ilimin da yake gabanmu.
Subhanallah. Na'am. Na'am.
Masu hikima suka cewa lausakata man la ya'rifu la saqata al-khilaf.
Allah.
Inda a ce wanda bai sani ba zai ja bakin shi yayi shiru, to da ma an daina saɓani.
Shikenan.
Dama saɓani in kaga ana ja in ja, to gaskiyan guda ɗaya ne, akwai wanda dai bai fahimce ta ba. To shine lausakata man la ya'rifu la saqata al-khilaf.
Na'am.
Amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala yayi alkawari ya ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum. Sai malamai suka ce to walidhalika, ismul ishara din zalika ɗin nan ya'udu ila mene kenan?
Na'am.
Aka ce duka biyu din ne. Wala yazaluna mukhtalifina walizalika khalaqahum, khalaqahum liyakhtalifu. Dama Allah bai yi mu ɗaya ba, dole akwai na wuta, akwai na aljanna, akwai mai haƙuri, akwai mara haƙuri, hakan nan rayuwar take.
Na'am.
Wala yazaluna mukhtalifina walidhalika khalaqahum. Sannan kuma illa man rahima rabbuka walizalika khalaqahum, khalaqahum liyakhtalifu wa liyarhamahum.
Allahu akbar. Na'am. Allahu akbar. Allah.
Wa hadha min azimi sha'anillahi azza wa jalla wa rahmatihi wa hikmatihi wa hubbihi li khalqihi wa rahmatihi bihim.
Na'am. Allahu.
Cewa khalaqahum liyakhtalifu wa yarhamuhum. Lizalika kowa zai shiga aljanna, kullukum yadkhulul jannata illa man aba.
Na'am. Na'am.
Dan Allah rahamar shi ta riga ta rigayi ainihin fishin shi da azabar shi.
Na'am.
Yan uwa masu kallon mu, masu sauraron mu daga wannan tasha mai albarka Africa TV 3, don Allah mu yi haƙuri da rayuwa.
Na'am.
Mu yi haƙuri da rayuwa.
Na'am.
Wannan al'umma tamu ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, rayuwar tamu ba ta da tsayi sosai. Rayuwar tamu za ka gani takaitacciya ce. Wani al'amari ya faru da wannan kissan, zan so na rufe wannan nasiha tawa da mu saurari jama'a da masu tambayoyi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan kissan ni ba a gabana aka yi ba, amma waɗanda suka ji kissan suke faɗa min cewa wani yaro matashi ne yana aiki a wani gida, sai wata daga cikin mutanen gidan ta nemi ya saba wa Allah, sai bawan Allah nan ya nuna kamewa da kunya ya ƙi amincewa.
Na'am malam. Na'am.
Sai ce ita ko za ta yi mai sharri.
To fa.
Shi kenan ko sai ta ƙulla mai sharri akan cewa ya neme ta da ƙarfi. Shikenan aka tattara magana, yaron gida ya yi kaza, sai wurin 'yan sanda. 'Yan sanda suka yi bincike, ce wallahi shi bai ba, ba abin da zai ƙara akan wannan. Aka ce to ai ga ta ta zo da kayanta a yage tana kuka. 'Yan sanda suka ce su ba su gane wannan ba, a wuce kotu. Aka je kotu aka yi tambaya, ke me ya faru, gashi kai me ya faru? Ya ce wallahi shi bai neme ta ba, bai mata komai ba, ita ce ta biyo shi har ɗaki kuma bai mata komai ba. Ya ce amma wani shari'an sai a wurin Allah, wata shari'an Allah ne kaɗai zai warware ta, duk abin da za a yi mai a yi mai.
To wannan kalmar da ya faɗa kamar ta fusata alƙali. Da ya ce wata shari'an sai a wurin Allah, Allah zai warware ta, duk abin da za a yi mai ya yadda a yi mai. Yana faɗan wannan maganan sai ya sa kanshi akan tebur ɗin da ke gaban shi ya haka, kamar ya haɗa kai da gwiwa. Shikenan alƙali ya ci gaba da magana, kamar maganan yaron nan ta fusata shi. Sai aka kula da yaron nan tun da ya sa kan nan ko motsi baya yi. Ana taɓa yaron nan sai ya bingire, ashe mutuwa ya yi. A gaban alƙalin a kotun ya mutu.
Inna lillahi wa
Mutanen kotu kowa ya tuna da kalmar ƙarshe da yaron ya faɗa, ya ce duk abin da za a yi mai a yi mai, amma wata shari'an sai a gaban Allah. Sai ya kwantar da kai. Sai Allah ya zara ran nashi. Ashe wannan shari'an sai a gaban Allah, sai a gaban Allah. Da aka ce ya mutu, yarinya kuma sai hankalinta ya tashi. A kotun ta ƙaryata kan, ta ce wallahi ƙarya te me, ita ta neme shi ya guje ta, ce sai te mai sharri. Iyayenta suka taso, shine kika sa muka zo kotu, gashi bawan Allah nan ya mutu. Aka fara hayaniya, ƙarshen ta dai wannan shari'a sai a gaban Allah.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda haka jama'a, rayuwar nan ba ta da yawa, rayuwar nan takaitacciya ce.
Subhanallah.
Rayuwar mu ta al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 60 au 70 ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka amaru ummati, kamar yadda Annabi ya ce, mu yi haƙuri, mu rage jayayya da junanmu, mu sanya wa zuciyarmu ruwan sanyi.
Na'am.
Malamai su yi haƙuri da malamai yan uwansu, ɗalibai su yi haƙuri da ɗalibai yan uwansu, iyaye su yi haƙuri da 'ya'yansu, mazaje su yi haƙuri da matansu, mata su yi haƙuri da mazajensu, shugabanni su yi haƙuri da talakawansu, talakawa su yi haƙuri da shugabanninsu. Duk inda wani ya ja wannan ya ja, to ai ƙoƙari a sake, kar a ci gaba da yin wannan jayayyan. Wannan jayayyan za ta rusa mu ne. Abinda aka ɓata maka rai a kan shi, to da kai da wanda ya ɓata maka ran, wannan abin duk za ku tafi ku bar shi a duniya.
Na'am.
In ma mai dawwama ne kenan, to za ku tafi ku bar shi a duniya.
Gaskiya ne.
Ballantana babu abin da zai dawwama. Ta a gaban ku, a ranku wannan abin, in mulki ne a gaban ku mulkin nan zai fita ya koma hannun wani, in dukiya ne ta koma hannun wani, in neman aure ne wani ya zo ya aure ta, in neman gida ne wani ya siya gidan, in neman shago ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Duk abun da ake rikici a kai, kar ka yadda ka ce kai in sama da ƙasa za ta haɗe sai an yi rikici, ko ka ce kai in dukiyarka za ta ƙare sai ka yi rikici da wane. Jama'a mu yi haƙuri. Don Allah muna kira da babban murya, duk wanda aka ɓata wa rai don Allah ya yi haƙuri. Duniyan nan ba ta da tsayi. Allah ya sa mu cika da la ilaha illallah.
Amin. Amin. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Mun ji daɗi kuma mun gode da wannan nasiha. Yan uwa masu kallo, lokaci yayi da za mu buɗe muku lambar waya domin shigowa ku yi tambayoyinku na fatawa. Za ku ga lambobin wayanmu a gaban akwatin talabijin. Haka zalika kuma muna ƙara sanar da ku cewa za ku iya shigowa shirin fatawa ta hanyar kira na WhatsApp. Ga lambar da za ku nemi shigowa filin fatawa, za ku iya kiran mu a 09047540000, ko ku kira mu a 090288888 335. Ga wanda za su kira daga ƙasashen waje kuma sai su ƙara mabuɗin kiran ƙasa, shine sai a ƙara 00234 a kafin kowace nomba. To sai mun ji daga gare ku. Akramakallahu, kai tsaye mun buɗe layi kuma za mu fara karɓan wayoyi, amma kafin mu fara karɓan wayoyin, akramakallahu, a cikin nasihar kan yi magana akan cewa malamai su yi haƙuri da juna su ma.
Na'am,
Malam, akwai a cikin abin da yake ce ma al'umma tuwo a ƙwarya, a wani lokaci an tsinci kai a wani yanayi wanda social media ta mai da wasu ƙananan matasa.
na'am, na'am,
Farko akwai ƙarancin shekaru, sai shi kanshi ilimin da za a bayar, sai rashin seti, sai kuma rashin kwankwada a wajen maluma.
na'am, na'am, na'am,
To kusan malam, social media ta bayyana wa'annan matasa kuma sun fito da ƙarfinsu.
na'am,
A irin nan malam, shi mai sauraro ko al'umma gari da ake mafaɗakarwa sukan shiga ruɗani cewa to me maganganun wa'annan za su bi Ko maganganun malamai.
na'am, na'am,
Malam, a irin wannan hali ya kamata? Kwanaki aka samu wani ya dinga ma faɗan cewa in ka bi wani wuta da dai sauransu. Amma malam, kafin nan, tun da yan uwa masu tambaya sun riga ni, bari mu amsa tambayoyin su, in muka samu dama sai a yi ta'aliki da kuma ba
Na'am. Na'am.
Salamu alaikum.
mutane mafita akan irin wannan matsala. Wa alaikum assalam wa rahmatullah, barka da shigowa filin fatawa.
Na'am.
Na'am. Assalamu alaikum.
Ina wuni?
Lafiya kalau, mun wuni lafiya.
Ina
Ina ganin to wannan mai kira tana jin mu ne ta.
Dama tambaya zan yi, na ga studiyon da kuke.
Na'am, ita tambaye ki me kika?
Lafiya ƙalau.
To je mu ta waya, rage sautin talabijin, bismillah. To kamar tana da watakila mulahaza ko neman bayani akan taga studiyon da ake fatawa, to sai ta ƙara bugowa. Bari mu wuce Jos, ina ganin muna tare da uwa Malama Zulaiha daga Nasarawa. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Amin alaikum assalam, ya ayyuka.
Alhamdulillah Malama Zulaiha, bismillah. Wa Zulaiha.
Tambaya na shine kamar kuna tare da abokiyar zama ne sai ba ku jituwa sosai. To sai ya kai ga tana zagin.
To wayar Malama Zulaika ta katse, ta ɗauka tambaya mai mahimmanci da fatan za ta ƙara bugowa akan wadda take zaune da abokiyar zama ba su jituwa har ya kai ga zagi.
Na'am.
To amma insha Allah in ta shigo sai ta yi mana ƙarin bayani.
Na'am.
To har yanzu dai bari mu koma kan layi domin amsa wata wayar.
Na'am.
Malam, kafin waya ta shigo, dangane waccan matsala malam, wani lokaci ana buga kan mai sauraron karatu.
Na'am. Na'am. Na'am.
A nan ya kamata a ce an yi? Malama Umar, bari minti ɗaya insha Allah za mu dawo miki. Na'am malam.
Na'am, a Malam Umar, wato an samu wani yanayi ne wanda muka sako asali. A da ƙa'ida Malam Umar, idan ana malamai su suke nuna malami a da kenan.
Allahu akbar. Na'am.
Don haka kaga a yadda muka karanta gaba ɗaya, kai ma ka sani cewa idan malami ya zo ƙasar Iraki misali, sai ka ga Abdullahi ibn Ahmad ibn Hanbal da Salih da su Ibn Abi Hatim sai su je su tambayi Imam Ahmad ibn Hanbal, mun yi baƙon malami wane wane, za mu iya ɗaukan karatu wurin?
Na'am malam. Ƙwarai, na'am.
Sai su ce eh, ku je ku ɗauka wurin shi. Ko kuma su zo wurin Yahya bin Ma'in, mun yi baƙon malami, za mu iya ɗaukan karatu wurin? Sai su ce eh, za a iya. Kenan a da malami ne yake nuna malami.
Ƙwarai.
Kuma wannan ɗabi'an ita ta taho har wannan lokaci namu. Ni zan ce maka har shekara kusan 30 baya.
Na'am.
Akwai shekarar da na tafi wurin wani malami masanin fiƙihu. Lokacin na je wurin shi zan karanci risala. Saboda lokacin bana komai sai karatu, don haka ina iya haɗa malamai da dama in je in karatun asuba wurin wane, na hantsi wurin wane, na yamma wurin wane, lokaci ɗaya. To sai na je na ce malam zaka karanta, na zo ina son na ɗauki risala. Sai ya ce to Murtala, na ce eh. Ya ce bari in faɗa maka wani abu. Mu a nan ƙasar mu ta Hausa ba a zuwa a ɗauki karatu wurin malami daga sama haka littafi ka zo na koya ma risala. Ga ƙa'ida shine malamin da yake karantar da kai idan shi level ɗin shi iyakan shi Izziya yake karantarwa, to in ya gama karantar da kai Izziya, shi zai ɗauke ka ya kai ka wurin wani malami ya ce wannan almajirina ne ya yi Izziya wurina, ka koya mai risala.
Allahu akbar.
Ko kuma ya rubuta maka takarda ya ce wane ya yi Izziya wurina, ka karantar da shi risala.
Ƙwarai.
Haka ake a ƙasar mu ta Hausa, ba wani wuri ba.
Na'am.
Ya ce ba a karɓan ɗalibi ya zo maka da littafi ya ce zai yi karatu da ya yi kaza, domin la'alla rashin kunya ya wa tsohon malamin shi yanzu ya zo wurinka. In ka karɓe shi baka san asalin shi ba, to abin da kai ma zai maka kenan, abin da ya rabo shi da malamin shi.
Allah.
Bayan ya gama mun wannan karatun sai ya ce to amma Murtala, na san ka, na san gidanku, na san yan uwanka, na san kaza, na san kaza, ka zo mu ci gaba da karatun risala.
Allahu.
Amma wannan karatun na baka dan haka ake karatu.
Eh, na'am.
Ina maka wannan hirar da nake maka, ina maka gaba ɗaya maganan shekaru 30 da wani abu ne nake maka wannan magana.
Na'am malam. Na'am malam.
Saboda haka ƙasar mu ta Hausa muna kan wannan tsari na cewa malami shi ke nuna malami. To 'yan shekaru 20 baya ko zuwa 25 shine abubuwa suka lalace, yadda Matashi zai fito yana tuka keken shi ko mashin, sai ya ga wani malami yana wa'azi, sai ya tsaya.
Na'am.
Idan ya ji, sai ya koma unguwansa ya ce wa samari, kai, ai na bi ta masallacin kasuwa na ga wani malami na karatu, ban taba ganin malami irin shi ba. Wa hal ra'aita aliman? Dama can ka taba ganin malami ne?
Ina fa.
Dama can bai san malami ba.
Bai san malami ba, ya
To sai ya ɗebi waɗannan rububi, sai a tafi a ce an yi sabon malami. Daga nan shi kenan duk kuma abin da ya ja su ya ɗora a kai, sai ya ga an samu matsala. Da malamai kuma dole ne, Malam Umar, sai mun koma kan wannan asalin cewa malamai su dinga fitar da malamai shine ka'ida.
Na'am. Tsarin wannan, na'am. Na'am.
Mu ba mu fara ba da fatawa ba ko bayan da muka gama jami'an Azahar da masters, bayan mun gama wannan karatu mai zurfi, sannan muka zauna a Darul Ifta na Misira. Sai da muka yi karatu aka ba mu ijaza bayan shekara 3, da masu digiri da masu masters da masu PhD. Sai da muka zauna aka yi karatu na shekara 3, wanda wannan karatun tun safe har la'asar ake yi. Bayan an yi na shekara 3, sannan aka rubuta mana ijaza, tana nan a rubuce. Aka ba mu hannu da hannu cewa yanzu an yadda ka je ka ba da fatawa kowa ina a duniya. Ijazan tana nan, a kanta muke.
Na'am. Na'am malam.
Dole sai mun dawo da wannan. Mun fara wannan shirye-shiryen da malaminmu a Dr.
Gaskiya ne. Na'am.
Muhammad Suleiman, babban limamin masallacin Sultan Bello a Kaduna, kuma malami a jami'ar Kasu.
Sultan Bello. Masha Allah. Na'am.
Mun fara wannan shirye-shiryen na a ahala ɗalibai kuma a dinga ba su ijaza. Ya zamana sai mun yi karatu mu fitar da darasin Ahalari, Ishmawi, Iziya, Risala, sai mu haɗa shi da ainihin kamar Idahu Salik na usulul fiqh kan mazhabar Malikiya, sai mu ba ɗalibi ijaza.
Fiqh, na'am.
Sai mu karantar da Irshadus Saliki Askari misali, sai mu karanta shi da ainihin a Idahul Asalik na Wansharisi akan alqawaidul fiqhiyya, sai a bashi kuma ijaza. Can ga fiqhu, nan ga usul, nan kuma ga qawaidul fiqhiyya. Sai kuma a karantar da Muktasar, sai a haɗa ta da almuwafaqat, an bashi kuma fiqhu da maqasidut tashri'i.
Ƙarshe.
Dama abu biyar zai mai da mutum malami: da fiqhu, da usulul fiqhi, da alqawaidul fiqhiyya, da maqasidut tashri'i, da furuq al-furuqul fiqhiyya.
Shatibi. Na'am.
Wa'annan biyar ɗin su za su mai da mutum malami. To wannan duka muna ƙoƙarin mai wa'annan shirye-shirye, sai dai yanayin ayyukan da ke gabanmu. Kuma yawancin irin wa'annan abubuwa, Malam Umar, mu daular mu daula ce secular, ba ruwanta da addini kamar yadda ake cewa.
Na'am.
Saboda duk wannan ƙoƙarin mu za mu yi wa kanmu ƙoƙarin, mu za mu yi da kanmu, mu za mu yi sponsoring ɗin karatun da ɗaliban da sauransu. To amma dai mun yi bayani akan wannan ba su ɗaya ba su biyu ba.
Na'am.
Dole mu koma kan wannan turban. Matuƙar mun ci gaba da tafiya akan cewa duk wanda ya iya nahawu da sarfu shi kenan shi ma ya ɗau littafi ya fassara, to wallahi ba za mu taɓa rabuwa da ɗimuwa ba.
Na'am.
Dole sai mun dawo kan ƙa'idan dole sai malami ya baka ijaza. Ban fara karantar da Sahihul Bukhari ba a 90s sai da malami na ya ce in zauna in karantar da Bukhari.
Na'am malam. Wai.
Ban fara karantar da Muwadda ba a 90s sai da malami na ya ce in zauna in karantar da Muwadda Maliki, a gaban shi kuma na karantar.
Na'am.
Wannan sai ya zama wannan ka'idan cewa dole sai mun koma wa malamanmu. Duk wanda malami bai yaye shi ba, to kar mu yadda mu shiga motar shi, dan zai kai mu halaka. To inda za mu koma kan wannan tsari na ijaza, malamai su dinga yaya ɗalibai su ba su ijazan karantarwa, za a yi maganin wannan.
Na'am. Allah ya saka da
Amma an mai da ilimin ana tsintan shi ne, duk wanda ya iya haɗa baki sai ya zo ya faɗi abin da ya ga dama, wanda yake da baki sai ka ji kuma wai jahili ne ke cewa kai, amma malamin nan ya iya karatu. Ya iya karatu akan wani ma'auni ka auna shi?
babu.
Malami shi ke satifayin malami, ba mutanen gari ba.
Gaskiya ne.
Jama'a, mu ji tsoron Allah. Idan ka yadda ka kuranta wani mutum wanda malamai ba su amince da ilimin shi ba, wani ya ji wannan kurantawan da kai ya ɗauka ya je ya amfani da fatawan shi, kana da kai ma naka gudunmawa akan wannan barna da kuma zunubin da zai biyo ka bayan haka. Allah ya ba mu ikon gyarawa, Malam Umar.
Amin. Amin. Allah ya saka da alkhairi malam.
Na'am.
Akwai yar uwa Malam Maryam da ɗazu muka riƙe akan waya, ina ganin ta katse saboda wannan, amma mun ji daɗin wannan jawabi.
Na'am.
Kafin waya ta gaba ina ganin bari mu duba yan uwa da suke rubutattun tambayoyi akan layi. Muna jiran kiran ku. Mai rubutun farko ke cewa assalamu alaikum, barka da juma'a. Alaikum assalam. To masu gaisuwa mun gode.
Sai wannan mai cewa ina jin Malama Hadiza Hassan daga Jamhuriyar Nijar. Insha assalamu alaikum warahmatullahi Africa TV, ina muku fatan alkhairi, muna bin shirin ku na fatawa. Muna kira ba ma samu, to a sake gwadawa. Malama Maryam, bismillah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Malama Maryam daga jihar Yobe. To ina ganin muryar Malama Maryam ta yi ƙasa. Wa alaikumus salam. To malam yana amsawa.
A faɗa min lokacin da zan na yin su, kuma gashi ba mu da wuta wannan.
Eh, ki faɗa da sauri, addu'o'in wani ɓangare ne Malama Maryam?
To wannan ɗaya addu'a ne, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu.
Na'am.
Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah Allahu akbar la hawla wa la quwwata illa billah.
Na'am. Ma'ana falalan yin su kike tambaya?
Eh.
To insha Allah zai.
Lokutan da zan na yin addu'a.
Okay. Lokutan da ake yin su?
Na'am.
Eh, lokacin da suke yin su.
Na'am.
Na'am.
To za ki iya samun dama ki kalle mu ta Facebook ko kuma zai miki wahala sai malam ya amsa yanzu yanzu?
Wai hannuna ƙarami ne.
To shikenan, akarmakallahu.
To Na'am, a gurguje a addu'an farko da kika faɗa, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan siga ce da akwai ɗaya sigar da take zuwa da yuhyi wa yumitu. To wacce take zuwa da yuhyi wa yumitu, wato la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan mai yuhyi wa yumitu din ana yin sau 10 bayan sallan asubahi, sau 10 bayan sallan magariba. Wannan mai yuhyi wa yumitu. Wacce ba ta da yuhyi wa yumitu, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ita ana yin ta sau 100 ake yi bayan sallan asubahi, na daga cikin azkar na safiya, azkarus sabahi. Wancan kuma mai yuhyi wa yumitu wanda ake kafa goma goma, to yana daga cikin azkarus sabahi wal masa'i kenan. Sannan a gurguje dai tambayar ki ta biyu akan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wannan ainihin azkar yana zuwa wurare da dama. Daga cikin wuraren da yake zuwa shine daga an farka bacci. Idan mutum ya farka daga bacci zai fara da subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim rabbi ghfirli. Sannan ya yi alola, ya yi nafila raka'a biyu. Idan ya roƙi gafaran Allah, Allah zai gafarta mai. Sannan kuma wannan azkar na cikin azkar ɗin da ake yi bayan salloli guda biyar ga baki ɗayansu. A duka ana yin wa'annan azkar. A gurguje dai na samu na faɗa miki abin da ya sauwaƙa, tun da kin ce wayar ki karama ce ba za ki iya ci gaba da bibiya ba.
Na'am. Wala Allah ya saka da alkhairi. Wayannan tambayoyi suna da muhimmanci mutum ya san me yake yi na ibada. Duk da ba dole ba kuma kowace ibada sai ka san falala ko dalilin da ya sa aka shara'anta ta ba a matsayinka na mai koyo. To bari mu wuce jihar Katsina, mu ɗauki wayan Malama Aisha daga Funtuwa. Salamu alaikum wa rahmatullah. Malama Aisha. Barka, an wuni lafiya?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ina wuni ma?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ina gajiya, ya aiki?
Alhamdulillah da godiya. Na'am Malama Aisha miki.
Alkhairi, kuma muna bibiyar wannan shiri na Afirka TV. Idan Allah kuma ina da tambaya.
Na'am.
To tambayar da nake da ita shine don Allah.
Na'am.
Kamar idan za a kwanta bacci.
Na'am.
Wa'annan azkaran da ake na addu'o'in da ake na kwanciya bacci, to idan kana tare da yaranka.
Na'am. Na'am.
Muna jinki.
Na'am.
To don Allah idan mutum ya addu'a baki ɗaya, za ka iya ka shafa a jikinka Sannan kuma ka shafa ma 'ya'yanka, ko za ka yi musu daban kai naka, saboda kamar wannan in yara mata ne wanda za a uizuki bi kalimatin lahi tamma ko uizu kuma.
Na'am.
Na'am. To tambayar taki, idan ya zama mata daban maza daban, za a canza musu da miri ko wani abu?
To shi ne yake tambaya idan na yi nawa ni ma. A'a, ba lamirin ba, idan na
Ta waya kike, ta TV kike jin muryar mu?
Kuma in shafa musu lokaci ɗaya.
Malama Aisha, idan ta TV kike jin muryar mu ke, idan ta TV kike jin mu, idan ta TV kike jin mu, ki rage sautin talabijin, akwai katsewa da ake ta samu a cikin tambayar.
Ta waya nake ji, ta waya nake magana.
Yawwa, asalin tambayar ita ce kawai in kika zo za a kwanta da yara, addu'ar da kika yi ta wadatar ki shafa musu ko sai kin musu tasu daban? Shine
Ko network mai kila, ta waya dai nake ji gaskiya.
Tambayar ita ce idan za ku kwanta da yara, addu'ar da kika yi ta bacci ta wadatar ki shafa musu ba sai kin musu tasu wadda aka keɓe ma yara ba? Ita ce tambayar ki?
Yawwa, a cikin kuma addu'a zan iya yi musu tasu ta u'izu kuma bi kalimatin lahi tamat.
To insha Allah.
Shafa musu, ni ma tawa in yi a'udhu bi kalimatin lahi tamat in shafa.
Tambayar ta fito. Tambayar ta fito, insha Allah za ki ji ƙarin bayani.
To na gode, Allah saka da alkhairi.
Tambayar ta fito. To mu ma mun gode, mun gode sosai. Allah saka da alkhairi. To yana ganin kafin wata waya ta shigo, malam, tana magana akan yanayin addu'a kamar za ta ammame kuma ta hassase, ta yi na gabaki ɗaya sannan kuma ta yi na yaran a ciki, ko kuma ba ta da dama haka sai dai ta yi nata daban ta ma yaran daban, shine.
Na to alhamdulillah, addu'o'in da ake yi na kwanciya bacci, da akwai addu'o'in da idan mutum ya yi to ya shafi gidan ma gabaki ɗaya. Yawwa, da akwai kuma addu'o'in da kowa za a yi mai nashi. Addu'an da zai shafi gida gabaki ɗaya shine karanta ayoyi biyu na ƙarshen suratul Baqara. Idan mutum ya karanta wa'annan ayoyi guda biyu, annabi ya faɗi wata kalma dunkulalliya wanda malamai sun yi iyakan tafsirinsu sun gama sun batta. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara'a ayataini min kawatimi suratul Baqara fi lailatin kafatahu. Duk wanda ya karanta ayoyi biyu na ƙarshen suratul Baqara, amanar rasulu zuwa ƙarshe, a dare, to waɗannan ayoyi kafatahu, sun ishe shi. Malamai suka dinga tafsiri, duk yadda ka ɗauki tafsirin da nan zaka zuba ilimin ka kai ma ka haƙura ka bari. Cewa kafatahu sun kare shi daga sharrin shaidanu, na'am, ya shiga ciki. Kafatahu idan yi haka ɗin nan ba za a rubuta shi a cikin gafalallu ba, ya shiga ciki. Kafatahu sun zama mai kariya daga shaidanu, sun zama mai kariya daga barayi da duk waɗansu abubuwan ƙi da ƙwari da waɗansu aljanu, duk ya shiga ciki. Don haka ita uwa idan za ta kwanta bacci ta tabbatar da cewa kafin ita ta kwanta ta cire kasala. Kar ta ce za ta dunkula su ta yi su addu'an gaba ɗaya in dai ba tana cikin hali na rashin lafiya ba ne. A'a, ta bi kowane yaro guda ɗaya ta karanta mai ayatul kursiyu a kan shi, ba sai ta tofi ba, a kan shi za ta tsaya ta karanta mai ayatul kursiyu. Idan sun yi mata yawa yaran, ko kuma ta ga cewa ba za ta iya ba, ko ta gaji ko ba lafiya, ta riƙe wannan kalman: u'izuka bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq. In mace ce, u'idhuki bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq. Wannan kalman kaɗai ma ta isa kowane yaro ki je kan shi ki karanta mai ko ki tofa mai, ki bi su in sun kai su 10 ne. U'idhuka bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq. Wannan kalman ma ta isa in kina da kasalan da zaki karanta musu baqara, ainihin ayatul kursiyu da qul huwallahu da falaki da nasi. Ko yaran suna da yawa ko baki da lafiya, ki musu ta'awizi da wannan u'izuka bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq. Ke in kin dawo zaki kwanta bayan kin sallame su, to sai ki wannan amanar rasulu zuwa ƙarshe, ki yi ayatul kursiyu. Bi iznillahi ta'ala za ku kwana lafiya, za ku tashi lafiya, babu sharrin aljanu, ba na mutane, ba na ƙwari, ba na sauran halittu. Wallahu a'lam.
Wannan Allah ya saka da alkhairi. Har yanzu muna da wata waya akan layi. Salamu alaikum warahmatullahi, malama Maryam. Na'am, salamu alaikum malama Maryam.
Wa alaikum salam wa
Sai dai ki tare mu a maimaici insha Allahu. Za a maimaita wannan fatawa ranar Litinin ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4 insha Allah. Sai ku tara, malam ya gama ba da amsa.
To malam, sai dai wannan ɗin nawa wanda ni ma ina so in ji lokacin da zan yi ko koyaushe ma zan na yi. Ɗaya addu'a. Lokacin da zan yi koyaushe.
Malam ya ba da amsa, sai ku tare mu a maimaici insha Allahu ranar Litinin da misalin ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4 insha Allah.
To ina da wani tambayan kuma malam.
To bismillah.
Wannan malam sayyidul istighfar ɗin nan, wannan Allahumma anta rabbi.
Na'am.
Ko yaushe ne mutum zai na yi idan lokacin da mutum ya tuna, ko kuma mutum ya yi da safe sau da safe da yamma ya wadatar kawai?
To insha Allahu za a ba da amsa.
Na'am.
Mun gode sosai.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Sai dai filin ma har yanzu ba mu da kyau, ko kuma zan.
Na'am. Na'am.
Na'am, shi sayyidul na'am, sayyidul istighfar yana cikin adhkarus sabahi wal masa'i.
To mai tambaya ta gaba tana tambaya akan sayyidul istighfar.
Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata'at. A'udhu bika min sharri ma sana'at. Abu'u laka bi ni'matika alai wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Wannan addu'an yana cikin azkar na as-sabah, ana yin su bayan sallan asubahi, yana cikin azkar na masa, ana yi bayan sallan magariba. Domin su azkarul masa, Malam Umar, sun kasu kashi biyu. In an ce azkarus sabah ana yin su ne bayan sallan asuba, amma azkarul masa akwai waɗanda ake bayan la'asar, akwai wanda ake yi bayan magariba.
Na'am.
Kamar misali cikin azkarul masa akwai bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim, kafa uku. Wa'annan azkarul masa ne, amma bayan la'asar ake, ba bayan magariba ba.
Na'am.
To sai kuma da akwai addu'an da wannan baiwar Allah ta yi, ainihin Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta zuwa ƙarshe kamar na karanta, azkarul masa ne, amma kuma na bayan magariba ne, ba na bayan sallar la'asar ba. So yadda hadisin ya zo da bayanan da ya zo a cikin hadisin shi ke wakata mana wannan zikirul masa'i ne na bayan la'asar ko na bayan magariba.
Magariba. Na'am malam.
Na'am.
Allah ya saka da alheri. To muna da wata waya akan layi.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Muhammad daga jamhuriyar Nijar. To wayan Malam Muhammadu ta katse, da fatan zai sake lalubowa. Na'am. Kafin wata wayar ta zo bari mu sake duba mutanen kalla. Nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna wa malam fatan alkhairi, ko mun gode da kuka ba mu damar shigowa ta layin WhatsApp. To mu ma mun gode ƙwarai da gaske. Sai wannan ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan an yi juma'a lafiya. Muna jin daɗin shirye-shiryenku, da fatan Allah ya kai muku ladan abin da kuke karantar da mu. Malam, tambaya ta nan ita ce, menene hukuncin macen da in mijinta ya neme ta take ƙi? Na'am.
Na'am. Wannan shine matsalan.
To kafin mu fara bashi amsa malam, bari mu amsa Malama Maryam tana kan layi insha Allah.
Na'am. Na'am, na'am, na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah Malama Maryam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ina wuni Malam Umar, ya aiki?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Na'am Malama Maryam daga jihar Kebbi ko?
Ina wa malam fata alheri. Eh, daga Kebbi nan ba.
To bismillah, na'am.
Nan malam fata alheri.
Malam yana amsawa.
Ina kallo na ji malam na wani bayani. Gaskiya ya ɗaga hankali
Na'am.
na cewa ya ɗan ba da wani tarihin wani da aka yi makazafi.
Wane bayani Malama Maryam kika ce?
Eh, nace ya ba da tarihin wani da aka yi makazafi.
Ok, wanda aka maƙazafi.
Na'am, na'am.
Na'am.
Eh, bayani da malam ya yi nace kamin a fara ɗaga wayoyi.
Gaskiya ne.
Tarihin wani da aka yi makazafi.
Mun fahimta. Dole abin ya kaɗa mutum, sannan ma a irin ƙasar da wani lokaci akwai abubuwan da ba ma a kai su gaban shari'ar, balle ma a ce an yi ijtihadi a nan an yi, Allah ya yafe sauran.
Na'am, na'am. Haka ne. Ƙwarai.
Na'am. To malam, kafin shigowar Malama Maryam, Mun buɗe tambayar bawan Allah da yake cewa mutum hukuncin matar da mijinta ya neme ta ta ƙi yadda da shi.
Na'am. Na'am. Wannan shine ake kira da suna nushuzi. Shine abin da malamai suke kira da suna nushuzi. Al'imamun Zahabi a cikin littafin shi Kitabul Kaba'ir ya ware kabira musamman wanda ta yi magana akan nushuzi.
Na'am.
Zan riƙe wayan ne ko?
Wato laifin wacce mijinta ya nemi biyan buƙatar shi ta ce ita bata yadda ba, ta ƙi ba shi haɗin kai, alhali ba tana cikin wata larura na ciwo wanda in ta ba shi haɗin kai za ta iya kai rayuwarta ga garari ba ko makamancin haka.
Eh.
Wannan babban laifi ne. Akwai hadisai da athar na gaba na magabata da suka zo da dama akan wannan laifi. Ciki da akwai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin mutane uku waɗanda ba a ɗaga ibadansu zuwa sama, daga ciki akwai matar da ta kwana mijinta yana fishi da ita. Wannan ɗabi'a ta nushuzi ta ƙaurace wa miji babban laifi ne, kuma mata su ji tsoron Allah akan wannan ɗabi'a. Wani lokaci Malam Umar, matan sukan kawo mana irin wannan ƙaran su ce ai shi ma mijin ya yi musu kaza ne, shi yasa suka yi mai kaza. Wato ba a taɓa wanke laifi da laifi.
Na'am.
Najasa ba ta wanke najasa.
Mm.
Shi wannan mijin ya yi miki laifi, ya yi miki wani abun da bai dace ba. Kina da bakin da zaki ce mai mai gida abin da kai min don Allah ka daina, bana jin daɗin shi. Kin faɗi naki kuma kin mai wa'azi. In ya nemi biyan buƙatar shi to ke kuma karki laifi yadda shi ma ya yi.
Mm.
Sai ki ba shi haɗin kai cikin neman lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. La'alla wannan zai kawo sanadiyan daidaituwa a tsakaninku har Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye shi ya daina miki wannan laifin nan da yake miki. Domin idan kana so Allah ya dawo maka da hankalin matarka wurinka, ko kina so Allah ya dawo miki da hankalin mijinki a wurinki, to ki riƙe Allah, ki wa Allah biyayya.
Na'am.
Wannan kuma zuciyar mijin yana hannun Allah ne, zuciyar matan tana hannun Allah ne.
Mm.
Saboda haka mata su kiyaye, su ji tsoron Allah, kada su aikata abin da zai sanya mijin ma ya shiga cikin wani hali na saɓan Allah. Wannan nushuzi ne kuma kabira ne daga cikin kaba'ira. A yi duk wata dabarar da za a yi a sasanta, amma kuma ba ya zamana cewa an ƙaurace wa miji ba, shi ma wannan laifi ne. Ba a wanke laifi da laifi, wallahu a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Muna da wanda yake jira har yanzu akan layi. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malama Ummu Haitham, haka dai sunan yake?
Eh, haka ne.
To bismillah, mecece tambayar ki?
Malam, mun to Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sanya ƙoƙarin ku a mizani, muna godiya ƙwarai.
Amin.
Ina neman fatawa ne haka, mai gidana yana ya ce in tambayan miki akan kira, muna kira dai haka ba na samu ta, amma yau Allah ya taimake ni ina so in yi muku bayani akan wai irin kuɗin da ya halasta yana a gurin aikin shi haka.
Mm.
Akwai wani guri da ake tura su haka wurin aiki ne.
Mhm.
To ana biyan su a wurin kuɗi kimanin zai iya kai kowanne mutum guda ɗaya kamar misali in ce 100,000.
Mm.
To malam zai iya sai ka gaba sai maimakon a wannan 100,000 za a iya cire ya kasance ana ba su kamar 10,000, 20,000 haka a cikin wannan aikin.
Mm.
Manyan su kenan ba a cike musu.
Mm.
To su kuma daga nan sai suna amfani da wannan tunda aiki kamfani ya riga ya biya, manyan su ne ba su ba su ba.
Mm.
To malam sai yake tambaya akan cewa akwai waɗanda daga baya suke komawa suna irin dai harka ne na abun ba gaskiya a ciki dai, ban cika son in buɗe shi duka ba.
Na'am.
Mm. Ko su yi cuwa-cuwa ko su ma su yi ma kamfani sata su rama abin da aka ci na haƙƙinsu.
Saboda wai za yawwa yawwa, to malam ma ya fito min da abin tunda ya ce sata.
To na'am, eh ai ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Idan aka kama malam matsalar duka sai a bata fatawa, sai a ba da fatawa daidai gurgudu.
Yau
Amma aka ɓoye wani abu sai kuma fatawar ta
yau
Na'am.
na'am, bismillah.
Na'am.
da shi ne yake tambaya akan
Hukuncin haka?
Na'am.
ai yawwa hukuncin cin wannan kuɗin Da ya kasance wasu suna ji suna cewa to ai an danne musu nasu ne, to shine suke fanshewa a gurin.
Mm.
To shi kuma sai yake tunanin cewa to ai kamfani ta riga ta ba da ba daga su ba ne, to yanzu
Tambaya ta bayyana, tambaya ta bayyana.
Tambayar ta fito, tambayar.
Na'am.
Sannan wannan abun ba kaman ba allowance ba ne, ba albashinsu ba ne. Sai in ka ba albashi ba ne.
A'a, ba albashi ne, amma dai ana ɗaukan su su je su yi aiki a gurin ne sai kuma za a
Eh, sai a ba su. Na'am.
Na'am.
Kamar da yadda wani lokaci ma'aikata ta ya ɗauko jami'an tsaro a can wajen aiki su naɗa mara ana ba su albashi.
Haka ne. Na'am.
A nan kuma
Sannan kuma ana ba su
a gaskiya
eh, na'am.
wani abu.
To, to
soja ne.
Na'am.
insha Allahu za ki ji ƙarin bayani, maman Haitham.
Na'am.
To ina ganin akwai wata tambayar a kusa, sai mu haɗa biyu. To kuma ga yanayin ma lokaci yana ta tafiya. Daga ta maman Haitham sai mu kulla layi, sai mu ƙarasa rubutattun tambayoyi.
Na'am.
To an ba mu minti 5. Malam, a nan tambayar Ummu Haitham, wace amsa za a bata?
Na'am. Wato Malam Umar, muna cikin wani hali a ƙasar nan, musamman ƙasar nan. Wato a duk duniya, Malam Umar, babu inda babu corruption.
Na'am.
Ko a ƙasar Saudiya akan iya samun corruption, ko a ƙasar America akan iya samu, ko a ƙasar Ingila ana iya samu. Saboda shi ɗan adam ga ɗabi'an ɗan adam ba mala'ika ba ne. Ɗan adam ga ɗabi'an shi yakan iya yin ba daidai ba. Amma abin da muke ciki mu a ƙasarmu, kaman ba daidai ɗin ba ya riga ya zama ɗabi'a ne.
Ƙwarai.
Ba daidai ɗin ba an riga an wayi gari cewa ba daidai ɗin ba ya zama daidai. Ya zama ma abin da yake daidai ɗin kuma shine ma baƙon abu. Wata rana ina zaune, ina ji 1999 ne, ina zaune ina jin yara suna hira a bakin titi, ina jin su ban ce musu komai ba. Sai yaran sai suke cewa, kaga wancan mutumin da yake sai da injin oil ya fa yi kansila. Sai wannan ke cewa ya yi kansila, ya ce ka amma wannan matsiyaci ne, yanzu ya yi kansila amma kuma ya dawo yana sai da injin oil. Wai su suna ganin cewa ai duk wanda ya riƙe wani matsayi na siyasa to fa ya haye.
Ya kwasa ya tara ya gina kanshi.
Kawai ya kwasa ne ya tara ya gina kanshi.
Ya subhanallah.
Wannan har ya riga ya zama ɗabi'a ga ainihin al'ummanmu. Har yaranmu sun wayi gari in za ka tambayi yaro me yake so ya zama, ba yi tunanin yau ya zamo wani masanin magunguna, masanin ƙere-ƙere, masanin ilimin likitanci, masanin a'a, shi yana tunanin kawai wani ofis ne da zai samu wanda ake ainihin samun kuɗi kawai. Yaya za a yi ne ya samu kuɗi, yaya za a yi ne shi ma wai a ce ya haye. 'Yan uwa, ƙasar nan tamu ta Najeriya gaskiya ɗaya ce.
Na'am.
Ba za mu taɓa fita daga halin da muke ciki ba sai mun yi sacrificing, sai mun tadhiya, sai mun sadaukar.
Na'am.
Sai mun rufe idanunmu mun sadaukar saboda 'ya'yanmu da 'yan bayanmu su su ji daɗi, su ci gajiyar abin da muka aikata musu. Wannan shine abin da su Sardauna, su Tafawa Ɓalewa, makamantansu suka fara shiryawa.
Na'am.
Allah bai mun tsawancin kwana ba.
Na'am.
Ba uzuri ba ne, barin dawo kan tambayan ta kai tsaye.
Na'am. Eh, na'am.
Ba uzuri ba ne idan an ɗauke ka aiki ba a baka isasshen albashi. Wannan bai zama uzuri a gare ka ba ka ɗau wani abu daga wurin aikin. Idan ba a baka isasshen albashi, ka ga ba za ka iya ba, ka rubuta takarda ka bar aikin. Ba uzuri ba ne idan wani cikin iyayen gidanka an zo an ba da wani allowance, kana da albashinka an ce to ku je wuri wuri kaza ku yi aiki kaza, ga wani allowance an ba ku, sai wani oganka ya danne ya baka kaɗan.
Na'am.
Wannan kuma ba uzuri ba ne da zai sa kai ma ka aikata ba daidai ba.
Na'am.
Babu yadda za a yi a shar'ance da hankalce ya zamana dan wani ya zalunce ka, kai ma ya baka dama ya warantin ɗinka kai ma ka yi zalunci.
Na'am.
Wannan ba daidai ba ne. Wannan haramun ne a shari'a.
Na'am.
Ina kira ga ma'aikata mu dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Duk wanda yake yin aiki a inda yake yin aikin nan, abin da aka bashi na halal ya tsaya akan halal ɗin shi. Sannan abin da ba a bashi ba ko aka zalunce shi, kar ya ce zai karɓa ta hanyar ya yi gaban kanshi. In ya ga ba zai iya ba, To ya bar aikin. Wannan kawai shine, duk wanda ya ga ba zai iya aiki ba ya bari, amma kar ka sake kana cikin aiki sannan ka dinga ɗiban rabanka da kanka.
Na'am.
Wannan abu shine ya ɓata mana ƙasar mu gabaki ɗaya. Idan wannan ya ɗiba, wancan ya ɗiba, wancan ya ɗiba, to ƙasar gabaki ɗaya sai a zama ɓarayi kenan. Wannan ba daidai ba ne.
Subhanallah.
Mu tsaya iyakan.
Na'am.
Kuma wani abu guda, Malam Umar, kan na manta akan wannan gaban, wato abin da ke faruwa, wani lokaci mukan ɗaukan wa kanmu nauyin da ya fi ƙarfinmu ne.
Na'am. Na'am. Mhm. Mm. Mhm.
To wannan abin sai ya kai ga cewa za mu dinga rashin gaskiya a kasuwanninmu da wuraren ayyukanmu.
Mm.
Yau mutum ga iyaka yadda zai iya rayuwa, sai ya sanya wa kanshi wani test na rayuwa.
Mm. Mhm.
Shi abin da yake samu zai ishe shi ne da safe ya dinga shan koko da ƙosai, sai ce a'a, shi ti da biredi da kwai zai dinga karyawa da shi.
Na'am. Mm.
Abin da yake samu zai ishe shi da rana a yi mai dambu, a sa alayyaho, a sa mai da yaji ya ci.
To fa.
A'a, shi sai ya ce sai ya ci kaza da nama da sauransu.
Sai ya ce sai ya ci nama. Na'am. Eh.
To duk lokacin da mutum ya ce sai ya dinga ɗinka riga ya tafi ƙarfin shi, to ya sa kanshi a matsala, kuma ba zai taɓa rabuwa da sata ba, kuma ba zai taɓa ƙoshi ba.
Na'am. Na'am.
Jama'a, kowa ya rayu iyaka gwargwadon yadda Allah ya aje shi. Kar ka ɗora wa kanka rayuwar ƙarya. Da haka ne za mu gyara wannan ƙasa tamu. Allah ya azurta mu da halal kuma ya yi albarka a cikin halal ɗin da ya bamu.
Amin. Amin ya rabbal alamin. Malam, to a nan su a shawarce wa'inda ake ma irin wannan zalunci da danniya.
Na'am, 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 na'am.
A matsayinka na malam banda mai fatawa alkali, kana ganin malam suna iya duba maslaha idan abin ya kama su faɗa ma manya wa'inda suke sama da wa'innan ko kuma dai?
Mun shiga fa wani hali ne a ƙasar nan, Malam Umar.
Subhanallah.
Wato abin da kenan, wani lokaci shi wannan zaluncin hawa-hawa ne.
Mhm. To fa.
Eh, hawa-hawa ne.
To fa.
Shi wanda yake ƙasa, shi kanshi akwai balance ɗin da ake so ya dinga kaiwa na sama.
Na'am. Yi da kai. Mm.
Shi ma na saman idan ya tara, akwai balance ɗin da ake so ya dinga ba na sama da shi.
Mm. Sannan.
Sannan kuma idan gwamnati ta turo wa'yansu kuɗi waɗanda za a dinga kula da wa'yannan wuraren, za a riƙe kuɗin a ce to ku ku san yadda za ku yi.
Mhm.
Don haka in wani ya magana yau, in wani ya magana aka ce to yaya za a yi, sai a ce me kai kakka dame mu, ka bari kai ma in Allah ya kawo ka matsayin mu sai ka ci.
Mm, na'am. Su nemi eh. Shikenan.
Wani ɗalibi na soja yake faɗa min cewa an taɓa kawo wa'yansu kuɗi, yawa mai gidan shi magana, ina nashi haƙƙin, ya ce mai kai, wait for your time.
To fa.
Eh, wait for, ka jira lokacin ka ya zo.
Sai ka faɗar ta girma tukunna.
Yauwa, idan ka faɗa ta girma kai ma sai ka ɗiba. Mu yanzu mun ci namu da na ƙannan mu, kai ma in ka girma sai ka ci naka da na ƙannanka.
Wai. Sannan malam suna cewa akwai ma wata matsala ta biyu shine ɗan aikin da za a fita a samu alheri in kana nasiha sai a daina fita da kai.
To dole sai mun gyara wannan. Na'am, na'am. A wannan gaskiya ne.
Eh, sai a ce ku ƙyale kai.
Eh, wannan gaskiya ne. To ƴan uwa, mu so ƙasar mu, mu zamo masu kishin ƙasa.
Na'am. Mm.
Wannan ƙasa da Allah ya ajiye mu a ciki, hakan nan Allah yake so ya gan mu a ƙasan. Don haka ba mu da inda za mu je da ya wuce mana Najeriya. Mu so ƙasan nan namu. In kana Nijar ne, a Nijar Allah ya aje ka, to ka so Nijar. In kana Ghana ne, a Ghana Allah ya aje ka, ka so Ghana. In ma kana Amerika ne, a Amerika Allah ya aje ka, ka tsaya a gyara Amerika da kai. Duk inda kake ka tsaya a matsayinka na ɗan adam. Mu zamo masu gaskiya.
Mm.
Karkare na ka ce to ni kaɗai ina gyara, saura ba sa yi, ai shi kenan. A'a, wannan ba uzuri ba ne. Ka yi gyaran ka, Allah yana ganin ka, Allah ba zai tozarta ka ba.
Na'am malam, Allah ya saka da alkhairi. Abinda za mu rufe da shi, bari in ɗauko ta Bashir Officer tunda an dawo ɓangaren masu ɗamara.
Na'am.
Bashir Officer ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, ina ma babban bako barka da zuwa kuma ina muku fatan alkhairi Africa TV 3. Ya ce da Allah a tambaya min malam ina zan samu cikakken karatukansa na littafin Hadhal Habib da kuma Arrahabiyya.
Na'am. Na'am.
To fa, to Malam Bashir ya amma a yi jawabin malam yana da kyau.
To Arrahabiya ina gani ga waɗanda zaka tambaya nan.
Kwarai.
Su Afirka TV su ne suka sanya karatuna na Arrahabiya.
Musa tabbas. Eh, ƙwarai da gaske.
Amma in Allah yadda za a yi ƙoƙari a yi uploading ɗin shi akan YouTube gaba ɗaya.
Na'am.
Amma dai su Afirka TV su ne suka sanya, kuma su ya kamata su fitar da wannan karatu domin mutane suna nima kaina ana yawan tambaya na in ce nima ba ni da karatun.
Gaskiya ne. Allahu akbar, Allah sarki.
To kuma wani abu guda, an samu wani Ɗalibi mai matuƙar himma.
Na'am. Na'am malam.
Bayan kun sanya wannan karatun, ina ji kamar shekaru 3 bayan ku sa shi a Afirka TV. Bayan kun sa shi, an samu wani ɗalibi da ya tsaya ya samu bidiyon ya dinga bibiya.
Eh, ƙwarai.
An yi kusan wata 4 ana sa karatun a Afirka TV. To shi sai ya tsaya ya dinga bibiya, ya dinga bibiya, duk karatun da muka yi sai da ya rubuta shi da hannu ya mai da shi littafi.
Eh, ƙwarai.
Yanzu wannan rahabiyan ya mai da ita da sharhinta da Hausa. Bitan sai ballantana a iya bincika. Sai kuma Hazal Habib, shi Hazal Habib lalle na yi nisa a karatun Hazal Habib, amma yanayin ayyuka suka yi min yawa, wanda daga ƙarshe ma na ɗan dakatar da karatun, dan da ranar Laraba nake yi, yanzu kuma na fara karatun Sunan na Darimi ranar Laraba ɗin.
Na'am.
Sai dai mun samu wata rana da za mu musanya Hazal Habib ɗin, amma dai za mu yi ƙoƙari duk karatun za mu sanya shi a Telegram. Akwai tasha ta Telegram, za a iya yin sacin Alkali Imam Murtala Nasir Almisri a Telegram za a samu. To duk karatuka ma za a iya samu a wannan tashan ta Telegram insha Allah.
To malam.
Ma ƙoƙari ita ma rahabiyan zan sa a sa ta akai in Allah ya yarda.
To malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa masu kallo, babu abin da rage sai dai mu yi mashi malam godiya da ya kasance da mu. A lokutan suna da tsada, ana da abubuwa da yawa, amma a haka ake jurewa a samu lokaci don a ci gaba da karantar da al'umma. To Allah ya ba su ladan wannan karantarwa. Sai abokan aiki da suka hada da Mustapha Abdullahi da kuma Abdulhafiz Haruna da kuma Aliyu Muhammad Ibrahim da Uthman Muhammad Alhassan da mai jagorantar shirin Ammar Muhammad Suleiman. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji su nake cewa ku kasance lafiya a madadin dukkanin wa'inda na ambace su, musamman Ashek Dr. Imam Murtada Nasir Alkali Almasri da yake shine bakonmu na wannan shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akramakumullah.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakumullahu khairan.
Wa jazakum.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin ya rabb.
Fatawa daga malam.